Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya. Kamar dai kullum, za mu rankaya wato jamhuriyar Nijar da muka saba wato shiga ƙasar nan domin kawo muku sai har labarai da suke wakana tun bayan dai da aka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, a inda ƙasar Nijar take fuskantar matsaloli tsakaninta da ƙungiyoyi da ƙasashe da dama da ma ƙungiya wato ta ECOWAS. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa an gudanar da gangami na musamman a Nijar a jajiberin wato taron ECOWAS da za a gudanar, wato na taro na ECOWAS, bayan da kotun ECOWAS ta kori ƙarar da wato jamhuriyar Nijar, shugabannin sojojin mulki a jamhuriyar Nijar suka shigar gabanta da ma wasu 'yan kasuwa da neman a cire mata takunkuman da aka ƙaƙaba mata daga ƙungiyar ta ECOWAS. Wato mun kawo muku rahotanni na wannan ƙarar da kotun ECOWAS ta kora da kuma dalilan da ya sa ta kori wannan ƙarar, da ma yadda wato 'yan ƙasa suka ji babu daɗi kan korar ƙarar nan da kotun ECOWAS ta yi. Har ila yau kuma a rahoto da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa ƙasashen Togo da jamhuriyar Nijar sun ɗauki wato hanyar ƙarfafa dangantakarsu. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A jiya ne dai wato aka gudanar da gangami na musamman a jamhuriyar Nijar a wato gabanin taron ƙungiyar ECOWAS. Masu gangamin sun buƙaci sojojin da ke mulki a Nijar kan cewa Nijar ɗin ta gaggauta ficewa daga ECOWAS idan ƙungiyar ba ta yi sassauci kan takunkuman da ta saka ba a yayin taron da za ta gudanar a ranar Lahadi, wato yau kenan, a Abuja. Ɗaruruwan 'yan ƙasar Nijar sun gudanar da tattaki tare da gangami a kusa da sansanin sojojin ƙasar a jajiberin taron ƙungiyar ECOWAS wanda za a gudanar wato a yau Lahadi a Abuja. Tattakin wanda aka gudanar a birnin Yamai ya samu halartar wasu daga cikin jami'an gwamnatin mulkin sojin Nijar, inda suka rinƙa furta kalamai na suka ga ƙungiyar ta ECOWAS. Mahalarta gangamin sun buƙaci sojojin da ke mulki a Nijar kan cewa Nijar ɗin ta gaggauta ficewa daga ECOWAS idan ƙungiyar ba ta yi sassauci kan takunkuman da ta saka ba a yayin taron da za ta gudanar a ranar Lahadi, wato yau, a Abuja, Najeriya. A yayin da yake jawabi a madadin gwamnatin sojin Nijar, Kanal Ibro ya jinjina wa 'yan ƙasar Nijar dangane da yadda suke baiwa sojojin ƙasar goyon baya tare da roƙonsu kan cewa su kwantar da hankalinsu. Gangamin ya kuma samu halartar wasu daga cikin 'yan fim ɗin Hausa daga jihar Kano da ke Najeriya domin taya 'yan Nijar ɗin gangamin. ECOWAS ta saka wa Nijar ɗin takunkumi tun bayan da aka gudanar da juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum. Daga cikin takunkuman da ta katse, wato daga cikin takunkuman har da katse wutar lantarki da makwabciyar Nijar ɗin na wato Najeriya ta yi na tsawon watanni. Har ila yau kuma wato ƙasashen Togo da Nijar sun ɗauki hanyar ƙarfafa dangantakar su. Wato shugaban jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, ya gana da takwaransa na Togo wato Faure Gnassingbé a birnin Togo domin ƙara ƙarfafa dangantaka da ke tsakanin ƙasashen nan guda biyu. Ganawar tsakanin shugabannin ƙasashen Togo da Nijar ya biyo bayan takunkuman da ƙasashen wato duniya suka ƙaƙabawa Nijar ɗin sakamakon juyin mulkin da ya faru a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Yayin tattaunawar, shugabannin sun kuma amince da buɗe ofishin jakadancin Togo a birnin Yamai ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda ofishin shugaban Togon ya sanar. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ƙaƙaba wa gwamnatin mulkin soji na Nijar takunkumai masu tsauri sanadiyar hamɓarar da shugaban ƙasar wato shugaba Muhammadu Bazoum. To sai dai Togo da ta kasance mamba a ƙungiyar ta ɗauki matakin shiga tsakanin ƙasar Ta Nijar da ƙasashen da ke maƙotaka da ita domin a sasanta su. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.